Har yanzu masu jiran ta fashe na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu game da rahotannin da muka saka a shafinmu na YouTube. Dangane da bidiyon da muka wallafa mai taken "Za ta fashe ne ko sai jiran tsammanin warabbuka", an samu ra'ayoyi da dama. Har ma Ibrahim Sunusi ke cewa, "Naku wasa ne, kuna nufin ba kwa Pi Network? Za ta fashe insha Allah." Abba Madarijistas cewa yayi, "Insha Allahu ni zan saya Freedom ɗin in dai ta fashe." Wani saƙon ko cewa yayi, "Pi za ta fashe, ke ma zan baki 2 miliyan," amma ba suna. Shi ma wannan saƙon da ba suna cewa yayi, "Dawanau City." Maryam Bahar Nada Diamond cewa ta yi, "Ai ko yanzu ta fashe, kuma babu abin da za mu ce sai alhamdulillah. Pi Network ai duniya ce, ke ma kiya da girmanki ki fara mining." Jamilu Usman Muduru cewa ya yi, "Ke kanki na miki alkawarin zan baki kyautar naira miliyan 50 da zarar Pi Network ta fashe. Kar ki manta, na gode." Wannan saƙon cewa ya, "Wallahi Dawanau ce, don ya kamata bacin gidan yara da Buhari ya yi sabuwa, kamata ya yi kafin Disamba Buhari ya gina sabuwar Dawanau." Sai dai saƙon ba suna. King Abdulaziz cewa ya yi, "Tana fashewa zan sai Freedom Radio, sannan na ƙara muku albashi kashi 500, ma'ana 500%. Abdul Gombe cewa ya yi, "Tana fashewa zan siya gidan rediyon naku in mai da shi gidan gonan kaji insha Allahu." Usman Ma'azu cewa ya yi, "Aini kuma idan ta fashe Kano zan siye dukanta." Muhammad Sani Muhammad cewa ya yi, "Na fi kowa jiran ta fashe, ba wani Dawanau." Bashir cewa ya yi, "Tana fashewa sai na siye gidajen rediyon Kano, kowane ma'aikaci na bashi 2 biliyan naira, ku dai ku jira." Cima cewa ta yi, "Ni ma dai na daɗe ina cewa wai me yasa har yanzu shiru, ana ta saka wata sai ya wuce a ji shiru. Allah dai ya fitar da a'i daga rogo." To bari mu karkare da saƙon da ke cewa, "Ku gaya wa gwamnati sabon gidan birsin da aka gina a mai da shi gidan mahaukata, don akwai fasinja Disamba, kuɗi ko hauka." To wannan kenan daga shafin TikTok na Freedom Radio Nigeria. Kazalika an yi muhawara ranar Talata 4 ga watan da muke ciki game da hirar da muka wallafa muku da masana Pi. Har ma guda cikin su ke cewa duk tsadar Pi ba zai wuce ƙasa da dala 1 ba. Hakan ma sai a shekarar 2025. Idan ba ku manta ba, a dai Talatar muka wallafa muku labarin wani gidan abinci da suke ciniki da Pi. Ma'ana ka ci duk abin da kake so ka biya da Pi. Shi ma wannan labari ya ba da mamaki matuƙa, inda aka yi ta cece kuce a kai a shafinmu na YouTube na Freedom Radio Nigeria. Maza ku ci gaba da bayyana mana ra'ayoyinku a shafinmu na YouTube Freedom Radio Nigeria. Sannan ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da samun labaranmu da zarar mun wallafa.